Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Shugaban fim ɗin Labarina, wato Aminu Saira, ya saki wata sanarwa mai daɗin gaske bisa yadda yake gaya wa al'umma da masoyansu da makallatan fim ɗinsu da abokan aikinsa fatan nasara da aka samu a wannan wata mai albarka, wata mai daraja. To mai saurare, ku ƙara gyara zama ku ji abubuwan da suka fito daga bakin shugaba kuma uban tafiya na fim ɗin Labarina, wato Aminu Saira Movies. Saira Movies ya faɗi wasu abubuwa da suke ɗaukar hankali ga al'umma baki ɗaya. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Labarina mai dogon zango tare da shugaba wato Aminu Saira, bisa yadda yake cewa idan aka fara ɗaukar fim ɗin Labarina, ya ce nan da shekara 2 ma babu lallai za a tafi hutu, saboda ya ce da gaske al'umma za su faranta wa kuma za su samu su nishaɗantuwa a cikin fim ɗin. Hakan ne isa Aminu Saira ya fito ya wallafar da bidiyo kuma wallafar da cikakkun bidiyo da cikakkun bayanai bisa yadda yake gaya wa masoyansu da ma'abota zaman su masu neman alkhairinsu, su kaɗai yake wa albishir da wannan fim ɗin Labarina da za a dawo da shi. Kuma ya ce gyare-gyaren da ya yanke a kwanakin baya an gama gyarawa, kuma mutanen suka nuna ƙorafinsu akan ba sa so a sauke Maryam matan Mai Nasara, ita ma yanzu zancen da ake ƙorafinta ya shiga. Zancen a sauke ta, Aminu Saira ya amince, ya ce tunda an ja mata kunne an bar ta. Masoyan da suke kallon Maryam Labarina su suka fito suka maganta akan Aminu Saira, suke cewa gaskiya abin da yake shirin aikatawa a Labarina zai kawo kansa naƙasu kuma zai kashe fim ɗin nasa da kansa, bisa yadda ake kallon fim ɗinsa kuma ake rabobin kallon fim ɗin nashi kuma ake nishaɗantuwa a kallon fim ɗin nashi. Wasu masoyan Maryam matar Mai Nasara sun fito sun ce su gaskiya saboda ita suke kallon fim ɗin Labarina, kuma aka ce an kore ta kuma an deleting ɗinta, to su ma fa za su yi deleting a kallon Labarina. Wannan makasudin ne yasa Aminu Saira ya duba, ya auna, ya hanga, ya dawo da ita. Zancen da ake muku da yanzu, ya ce a gaya muku Maryam Labarina ta dawo. Da a kwanakin baya ya ce an kore ta, amma yanzu ƙorafin ta ya shiga kuma kukanta an karɓa, an dawo da ita a fim ɗin Labarina. Domin kasancewa tare da mu a Labarina, ku ƙara gyara zama saboda nan da kwanaki kaɗan za a dawo da shi, ko kuma nan da bayan sallah bai wuce da sati ɗaya ba za a dawo da Labarina, saboda masoya da makallata masu nishaɗantuwa su ci gaba da nishaɗantuwa. Aminu Saira ya fito ya faɗi wasu abubuwa kuma ya jinjina wa duniya kuma ya jinjina al'ummar duniya bisa yadda suke wa fim ɗin nan ladabi kuma suke wa fim ɗin nan biyayya, bisa yadda abokanan aikinsu suke jajircewa akan a bawa al'umma nishaɗi. Har Aminu Saira ya fito ya magantu akan tashar nan mai albarka, wato tashar Arewa Blog TV, ya ce jama'a kar ku manta da ku ci gaba da yi wa tashar Arewa Blog TV subscribe da zarar ɗora da alamar ƙararrawa domin samun cikakkun bayanai da cikakkun bidiyo. Shi kanshi Aminu Saira ya sa halewa tashar nan sannan kuma ya ɗaure tashar nan gindi bisa yadda ya ce a ci gaba da bincikar ta domin ɗora muku gaskiyar abin da yake tafiya. Babu munamuna, babu ojoro kuma babu amaja. Aminu Saira da kansa ya yaba wa tashar Arewa Blog TV sannan kuma ya jinjina mata. Tasha ce nan sabuwa, amma kuma sai alkhairin da suke cikinta kuma sai falalar da suke cikinta. Ya ce in dai za ka dinga jin labarin Arewa Blog TV, to za ka kawo da shakku kuma za ka kawo da jita-jita a cikin zuciyarka, saboda ya duba ya auna, tasha ce ƙwaya ɗaya, tasha ce wahid, tasha ce mai magana guda ɗaya, ba ta magana guda biyu. Hakan ne isa Isa Halimatu kuma ke jinjina wa tashar Arewa Blog TV, yake ƙara gaya wa al'umma su kasance da ita tashar nan a kowane lokaci, saboda tasha ce wacce aka amince da kuma aka sa Halimatu kuma aka yarje mata ta dinga ɗora cikakkun bidiyo da cikakkun bayanai. Hakan ne isa ta samu daraja kuma ta samu suna mai albarka Arewa. Al'amin Mai Nasara ya yaba wa Aminu Saira sannan kuma ya jinjina wa Saira Movies bisa yadda yake nuna taka rawar ganinsa akan al'umma ya kasance gaba kuma yake nuna mutane babu baƙin ciki kuma babu ƙyashi a cikin zuciyarsa. Wasu abubuwa da Aminu Saira ya yi a Labarina gabanin Ramadan nan, ya gwangwaje yaransa kuma ya musu goma ta arziki wanda cikin fim ɗin Labarina. Hakan ne isa ake dole sai an zama tsintsiya maɗauri ƙwaya ɗaya. Wannan dalilin ne isa yi musu goma ta arziki, yake cewa ai su ma da su ake wahala kuma da su ake faɗi tashi.
Har yake jawa al'umma da abokanan aikinsa kunne, ce idan baka faranta wa abokin aikin ka rai ba, to wa za ka faranta wa rai? Abokin aikin ka ai ya wuce wasa, saboda dole sai da shi. Har yake nuni da wani wasu abubuwa, yake cewa ai wani sai da wani, kuma wani albarkacin wani yake ci. Aminu Saira yana ƙara jawa manyan abokan aikinsa su ci gaba da kyautatawa jama'ar da suke tare da su, saboda hakan na kawo ci gaba mai.